Fudalatu ya zaro wuƙa zai ɗau fansa a jikin zatin shugaba. Shugaba yana Fudalatu, Fudalatu, me ya faru? Ce ya ce ba komai. Ga wuƙa ya riƙe a hannunsa, ya ce ba inda zai aiki da ita sai a jikin shugaba. Ya zama daga bayan shugaba sai shi. Shugaba ya kamo shi, ya ce yanzu lokaci bai ba da za ka yadda sai ba sarki sai Allah, ka manta da komai. Ya ce cewa kai idan ka zo za ka ɗaukansa a jikina, sai ka yi haƙuri, wannan magana an wuce ta. Sai idafa ƙirjinsa, sai iyashe masa ƙiyayya, sai zuba masa mahabba. Zo mu ci gaba tafiya. Ai shi tafiya ce kurin gaba ɗaya. Duk wanda yake sha'anin annabi malam kaga ya tsaya a guri ɗaya ina da wuri akan wani abu, to an samu matsala malam. Shi lamarin shugaba tafiya ce, eh tafiya ce ga ta nan ila hadarati zatil aliyyati, zuwa halarar zatin Allah.
واستباحة ممالك كثير من الأمم غيرهم.
Ga hakan shugaba sai da izama duk wata masarauta a duniya yanzu tsoro tsoro suke ji ya faɗi sunansu ma. Ya mallake su, ya halatta, yanzu ba komai a cikinsu sai zikirin Allah.
بإظهار الله تعالى له وتأييده بنصره وبالمؤمنين.
Ta hanyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ƙarfafe shi da nasarar nan tasa da mumunai.
وألف بين قلوبهم.
Kuma sannan Allah ya kuma yi masa wata baiwa a Maka, a Madina ana faɗa tsakanin ƙabilar Ausu da Khazraju, kuma an sallama har zuwa ranar kiyama ba za su shirya ba. Babu wata magana wani ɗan adam ya shirya su, babu, domin kaka da kakanni suka gaji ƙiyayyar. Yaƙi ake kullum, kashe juna ake yi, Ausu da Khazraj. Sai ga Sayyidul Wujud ya zo, yana zuwa ya ce duk ku daina faɗa, ku haɗu a guri ɗaya. Suka dawo suka zama masoya. Ɗan ƙabila Ausu ya auri ɗan ƙabila Hazaraju. Su da kansu suka ce wannan abun ne in nuna cewa kai annabin Allah ne. Yaga in ba kai ba, ba mu iya haɗa mu wallahi.